Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnen ki da kyau.
Ina jin ka, Daddy.
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy?
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Subhanallahi, malam, bakin man naka ya zube.
Inna lillahi. Wai da Allah. Malam, dan Allah ka kai ni inda zan samu kanikawa.
To ni ko karfa na ɗauko ne.
Karfa kuma?
In ba karfa ba na ɗauko ka zan kai ka gurin gyara, motar ka ta lalace, gashi ni ma ka goga mu. Ka gani?
Matsalar ku iri ɗaya ce, rashin Ipcon Oil. Ipcon Oil? Yes, Ipcon Lubricant. Ku zo mu je. Kai ga naka na babura masu kafa uku.
Na gode, Alhaji. Ipcon TriStar Lubricare.
Gearbox kuka sauke? Kuma dai maganin matsalar ku ɗaya.
Ipcon Gear Oil. Idan kuma gearbox ɗin auto kuka sauke, maganin matsalar ku ita ce
ATF na Ipcon Lubricant. Kai ma ga maganin matsalar ka, Ipcon Super Oil. Kilifa ta kakare, matsalar ku ɗaya ce da masu keken ɗinki. Duk rashin amfani da Ipcon Oil ne. Ahab, shi ma duk rashin Ipcon Oil ne.
Baban namu?
Ko sa masa Boxer Super Oil. Ku yi amfani da man juye na Ipcon Lubricant daga kamfanin Ipcon Oil, masu yin dukkanin nau'ikan mayukan juye na dukkanin ababen hawa da masu sauran injinan amfanin yau da kullum.
Ga mashinan hawa kuwa, Boxer Super Oil shine naku, akwai mai mariki da mara mariki.
Akwai Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda yake kawo muku ƙatattun shirye-shirye daga manhaja ko kuma kamfanin Abnur Entertainment tare da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub. Haka zalika fitaccen kamfanin Rufaida yake gabatar muku da wannan shiri a akwatunan talabijin ɗinku. A wannan mako insha Allahu mai duka ya yarje mana za mu je gurin Amina Aminu domin mu ga wani shiri ne ake ɗauke da shi a gabanta. Amina, bismillah.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne, ni ce dai takun Amina Aminu wanda aka fi sani da Mina Celeb. Na karya muku dan kwali. To kamar yadda na gaya muku a wancan makon, wannan makon za mu kalli fim mai suna Cikin Waye. Bismillah.
Wanga taska dama ce ga ku kadai, za ku gana da taurarin arewa kaf, jaruman nan
Mai naike ce sanadi domin
Gashi.
Ya kika gani?
Ka fi koyaushe kyau, mijina.
To alhamdulillah.
Saura abu ɗaya.
Shine?
Gashi nan. Yawwa. This is for you. Don wannan rana aka karɓo shi. Kar ya jefa ya saka mura. It's okay.
To alhamdulillah. To.
Sai kai sauri ka tafi, kar ka makara ko?
Sadatu. Wai har kin kosa ki mallaka wa wata mijinki?
Wata kuma? Haba abban Sumayya. Wacce kake so za ka aura? Ita ce wata? Ba wata ba ne.
Gaskiya ne. To Allah miki albarka.
Amin.
Allah ya bani ikon yin adalci a tsakaninku.
Amin ya Allah. Ni ma ina maka fatan alkhairi a cikin sabon rayuwar da za mu fara. Allah ya baka ikon yi mana adalci. Allah ya sanya katangan ƙarfe tsakaninmu da shaiɗan.
Amin. Sadatu.
Na'am.
Insha Allahu zan zama mijin da za ku yi alfahari da shi. Iznillahi ta'ala. Zan kasance mijin da za ki so kasancewa tare da shi ko cikin aljanna.
Ba na shakka a kanka, abban Sumayya, domin baka ɗaya daga cikin mazajen da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Karɓi wannan kasa kan na rage wa ango kyau.
Na gode.
Ya isa mana. Ka san wani abu?
A'a.
Yau shekarunmu 15 cif cif da aure, wanda ya daidai da ranar ƙara aurenka na biyu.
Masha Allah. Ki ce dai shekaru 15 masu albarka.
Haka ne.
Sana ki bi ni bashin murnar wannan rana. Insha Allah we are going to celebrate it.
Allah ya yarda.
Wa alaikum salam. A gani nan, gani nan fito yanzu nan. All right.
Su Alhaji Abubakar ko? Sun gaji da jiranka.
Sai na dawo.
Taka maka. Allah sa abokiyar zama ce.
Amin, amin, amin.
Wallahi ga motan kawo amarya nan sun iso.
Sun iso?
Sun iso.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kan gado ko akwai tire da kayan al'ada da ake bayarwa na siyan abin nan bakin amarya. Don Allah ɗauko ki kawo musu.
Wai ke da gaske kike yi ne?
Habba don Allah ƙawata, don Allah ki sauri kafin su shigo. Kin ji? Dan bari in ɗauko kayana.
To bari in ji.
Lale, lale, marhaban, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Sannunku, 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 sannunku. Sannu da zuwa. Bismillah. Bismillah, bismillah. Ina wunin ku?
Lafiya.
Ina gajiya? Lafiya galau.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya?
Lafiya galau.
Kai, sannu.
Ya hidiman biki kuma?
Alhamdulillah.
To Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Sannu.
Kun zo lafiya? Lafiya. Masha Allah, Allah sanya alheri. Amarya, sannu da zuwa.
Allah Ubangiji ya haɗa kawunan ku. Allah sanya alheri. Allah ya sa wurin zama ne.
Allah ya tabbatar da alheri.
Kai, insha Allahu zai haɗu baba. Ina taya ki murna, kin yi dacen miji. Ci, sha, sutura. Duk mijinki ya fi ƙarfinsu.
Allahu akbar. Allah ya sanya alkhairi, masha Allah.
Sannan ina ƙara miki albishir. Kin samu dacewa a nan duniya, sauran ki nemi dacewa kuma a lahira.
Allah sarki, dama ana samun uwar gida haka?
Babu, wasu ne ai suka ɗauki kishiya da zafi haka sosai. Amma inda tunani, ai kishiya 'yar uwa ce ta kusa ma kuwa. Tunda duk abin da ya faru ita za ta fara taimaka maka kafin wani naka na nesa ya zo.
To Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan ku. Ga amanar ƙanwarki nan mun kawo miki.
Da dai amana tana da wahalar karɓa, amma dai wannan amana insha Allah na karɓe ta hannu biyu, na kuma san ba za a ji kunya ba. Kawai dai a mana addu'an zaman lafiya.
To alhamdulillah, masha Allah.
Ɗauko musu ruwa.
To ga wannan baba. Bisa ga al'ada wannan saƙo ne daga uwar gida da ce a baku.
Alhamdulillah. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya zaunar da su lafiya.
Amin.
Ga kuma abin sha. Bari a kawo lemu.
Ah, lalle Allah sanya alkhairi.
Idan an gama.
Sannunku da ƙoƙari.
A kawo musu abinci.
To Allah ya saka da Wannan hidima.
Sannunku da ƙoƙari. Yawwa, yawwa.
Yanzu ya kake ganin za a yi kenan?
Kamar ya fa?
A ina nufin raka ka mu je a yi sayan baki da ni.
Eh, ya ke da wannan kana zancen 1990 da kenan.
Eh?
Yanzu ai angwaye ai su suke kai kansu ɗakin amarya ba tare da rikiyar yan gulma ba.
To ai ni addu'a kawai zan maka.
Ta me fa?
Idan ka shiga ka samu Sa'adatu ta canza ta hana ka cin kaza amarci.
Kai, in ga maka wata magana Alhaji Abu, ba wai fariya ba.
Ina jin ka.
Sa'adatu ba za ta taɓa canza mu ba. Kai, irin zaman lafiyar ma da muka yi can a baya da Sa'adatu kafin a yi amarya, na gaya maka wannan sabo ne gaba ɗaya. Ni dai kai ko rantsuwa ne maka ba zan kafara ba, ba za a taɓa samun matsala ba a gidana wai zuwan amaryan nan ƙarya ne.
Ni gaskiya Sa'adatu ta burge ni. Dan samun irin Sa'adatu a wannan zamanin gaskiya sai an tona. Amma ni shawarar da zan baka, to Allah don Annabi ka riƙe amana.
Dan Allah, salamu alaikum.
Alaikum.
Sai da safe.
Kora ta kake ne?
A to na kana yi ba kai ana kana sake zaro zance. Kana sake zaro zance. Ma sai gobe.
To sai gobe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannu da dawowa. Zauna. Masha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sannu da dawowa.
Yawwa.
Ya gajiyan taro?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Dukkanin maganar da zan yi kusan ce zan furta ta ne akan ki ke Sa'adatu. To sai dai kuma ke da kanki kin toshe dukkanin wata kafa da zan yi nasiha a kai. Saboda haka bani da abin da zan ce sai dai in yi fatan Ubangiji Allah ya sa ki ci gaba da kasancewa a haka.
Amin. Amin ya Allah.
Zulaihat.
Na'am.
Ina so ki sani ban auro ki don ba na son Sa'adatu ba. Ban auro ki don Sa'adatu ta gaza ba. Sai dai kawai muƙaddari ne Allah ya ruwaito aure tsakanina da ke. Saboda haka ina son ki bi Sa'adatu sau da ƙafa a gidan nan.
Insha Allahu ba za ku samu kowace matsala daga gurina ba.
Good, alhamdulillah. Ina yaran fa?
Ah, sun yi bacci mana. Ni ma jira nake ka dawo in watsa ruwa in samu in kwanta. An gaji mana. Sun kwanta.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi.
Ai tunda na riga na muje in raka ki daga nan sai in ga yaran.
A'a a'a. Na yafe maka. Ka yi zaman ka abinka.
In ya so sun tambaya zan ce kana gaishe su. To, yawwa. Me za a dafa muku da safe?
Ai ni duk abin da kika dafa gaskiya zan ci. Ban da wani zaɓi.
Mm fa.
Allah kuwa.
Ke fa?
Ni ma ɗin haka.
Ta shi kenan. Insha Allahu za a yi. To, ni na shiga na bar ku.
Mun gode.
Kin ji? Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Yawwa, sai da safe. Yawwa. Ehe.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a.
Sanda aiki, anti.
Sannu 'yan mata. Me ya fito da ke a wannan lokacin?
Na zo in taya ki aiki.
Ni ne don sake aiki?
To anti, ko fa na zauna fa ba fa abin da nake yi.
Ke ko kike da abin yi? Ke da kike da miji? Yanzu mijinki yake buƙatar ki irin wannan lokacin. Bai kamata ki fito ki bar shi ba. Don haka ki koma ki saurare shi.
Shikenan, bari in je in shirya yara su tafi makaranta.
Daga baya. Kina can kina bacci. Har Sumayya ta shirya su sun tafi ga baki ɗayansu. Ba wanda ya rage, ni kaɗai ne daga ni sai ke sai mijinki a cikin gida. Wanda ki koma ki je ki saurare shi.
To anti. Anti, na ga kin canza kaya, ba dai fita zaki ba?
Fita zan yi, na ganki kaɗai, ina mijinki?
Yana ɗaki yana ta bacci.
Bacci. To in ya tashi ki gaya masa ne na tafi anguwa.
A'a, ki shiga mana, ba sai ki mai magana da kanki ba.
Ba fa wani abu ba ne. Ko ke kika ce masa na tafi anguwa, normal, ba matsala.
To ai in kin shiga kin mai magana, gara dai yanzu ke ki shiga da kanki sai ki mishi magana.
Zulaihat. Gele na bari je in ɗauka a sama.
A'a, to yanzu ke ki shiga ki mai magana, ni bari in je in ɗauko miki gyalen.
Shikenan. Assalamu alaikum. Abban Sumayya. Abban Sumayya. Abban Sumayya. Abban Sumayya.
Zulaihat.
Ba amaryan taka bace. Ni ce.
Sa?
Na?
Ya aka yi?
Daman tun da na shirya ne na ta jira ko za ka fito, ban ga ka fito ba. Na so ma na wuce, sai Zulaihat ɗin ta ce min in shiga in maka magana.
Gaskiya ne wallahi, na ɗan na gaji ne wallahi, saboda jiya gaba ɗaya throughout office ban samu hutu ba. Shi ne na ce bari in ɗan kwanta ɗan tohon baccin tohon gira haka.
Ai dole ka gaji, na ga alama tun daga shi har da agogo ka kwanta.
Wallahi ban gani ba.
Daman cewa na yi ina so don Allah ka bani na kai zuwa yamma, saboda ina so in bi har gidan Shamsiya ma.
Sa'adatu, idan su Sumayya suka dawo makaranta kuma ya kenan za a yi in ba kenan?
Ka manta yanzu ba ni kaɗai ba ce a gidan?
To, haka ne fa. Na ruwan sabon shiga wai ɓarawo da babban masaki. To ba matsala, amma kada ki kai dare don Allah.
Insha Allah ba zan daɗe ba. Baran kai dare ba kai.
Ina ita Zulaihat ɗin?
Tana falo.
To.
Ka yi haƙuri na tashe ka.
Ba komai, ba komai.
Sai na dawo.
Ya ma ta ki ga kawai ai ta je falo, ba za ta shiga kicin ta ɗan anyway, no problem.
Ko ta zo ne?
A'a, ta dai ɗan samu dai abin da za ta yi dai kafin abin nan, kafin na karya, kafin in tashi.
Okay.
Ki gaishe su.
To.
Wai ke dama duk wannan ƙaunar da kike nuna ma amaryar nan da gaske kike yi?
Haba Shamsiya. Dama ana nuna ƙaunan ƙarya ne?
Ana yi mana. Ko da yake ni fa gaskiya ni ko na ƙarya ma ba zan iya nuna ba fa. Gaskiya. Wallahi.
Ni ma fa bana so yadda na fara alola na gagara kammala ta. Na fi son yadda na fara tiryan tiryan na ƙarasa ta.
Wallahi Sa'adatu, ni kam tausayi kike bani.
Tausayi? To in tausayi kike ji, ki tafi asibiti mana ko gidan marayu. Ya za da mijina da 'ya'yana ki ce kina jin tausayi na?
Wato dai ke na fuskanci kowane magana kina da ansan da zaki ba mutum. Wai yanzu ma shin ina amaryar taki take ne? Ina kika baro ta?
Na bar ta can ita da mijinta. Suna cin amarci.
Ye? Amma dai kin san ta kusan gama kwanakinta ko? Ya kamata in je in kai ki wurin gyara. Kin gane? A fimfa ki. Ke ma ki dawo sabuwa dal. Yanda ba zai iya bambance amarya da uwar gida ba.
Ba dai ni ba. Wata 2 circir na ba su don su sha amarcinsu. Me zai kai ni wajen wani gyara kuma?
Wata 2? Na shiga uku ni Shamsiya. Anya kina da hankali kuwa?
Kin ga Shamsiya, ni fa bani da lokacin maganan nan. Dan in na bi naki dan fara jin haushin yarinyar nan. Yanzu haka ni can gidan kakannin yara na zan je. In je in yi gaisuwa mu wuce gida.
Kin ga Sa'adatu, wallahi ni tsoro nake jiye miki. Kar fa haihuwan farko ta je ta sunkuto mana ɗa namiji. Kin ga ke mai 'ya'ya mata ta zo ta ƙwace miki miji ki shiga uku ki lalace, mu ma dai ya shafe mu.
In 'ya'ya 12 za ta haifa maza, Allah ya kawo su lafiya. Amma dai nawa ne manya.
Dan Allah anti ki ban mana yanzu zan yi abu in baki dan kin ga tawa ta mutu.
Tsaya dan Allah yanzu zan gama in baki.
Ke, kar fa ku dame ni, kun bi kun cika min kunne da hayaniya.
Salamu alaikum.
Mommy.
Ba ku kwanta ba wai? Me kuke har yanzu? Ke, me kuke yi?
Wallahi momi suna nan suna ta faɗa sun bi sun ishe ni da hayaniya.
Da suka dame ki baki da ɗaki? Haka kawai ki zo ki shiga ɗakin su kuma ki hana su yin magana?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A'a. Me kuke yanzu ku bacci ba?
Dadi sannu da zuwa. Dadi sannu da zuwa.
Sun samu waya mana sai dannawa suke yi.
To ai ke ce kike barin su da ma wayar. Kun gane, ku kwanta ku yi bacci, okay? Gobe da safe da kaina zan kai ku makaranta. Kun ji? Yeah. Mu je kan su kafin su abin nan, mu je fara sai na zo na mai hira ke kuma.
Gaskiya ni bacci nake ji fa.
Ta gara ki zo saboda wannan Zulaiha, don Allah don Annabi ki zo, ga Zulaiha can a zauna duka ba dai sai a yi.
In na je na zauna hiran aka ce maka za ta saki jiki da ni?
Ke ce za ki riƙa jawo ta a jiki, don Allah, don Allah ki zo a hira. Kawo min shayi ma da Allah sai mu zo na mai hira.
Shikenan, sai ki tashi ki je ɗakin ki, ki ba su waje, ku kuma ku watsa ruwa ku zo ku kwanta. Gobe Monday fa. Kun ji? Ina magana kina danna waya? Get off. Waya ku je ku watsa ruwa ku zo ku kwanta.
Anti, wallahi kamar ban jin daɗi kwana biyun nan, ta jin jikina wani iri.
Allah ya sa ba malaria yake son kama ki ba.
Wallahi ina tunanin haka saboda sai ki ji bakina yana yawan yin ɗaci.
Ai kuwa ita ce. Sai ki bari idan Sani ya shigo sai ya siyo miki maganin malaria.
Lallai. Sannu Dr. Sa'a. Wai Sa'a. Ban hana ki self medication ba ne. Sannan yanzu kina nema ki goya ta ba ita kuma kanwata ta.
To yanzu dai kan mu siyo maganin kenan.
A gidan wa za su?
Malaria fa Alhaji, shikenan da ciwon kenan za ta zauna?
Shikenan sai ku ɗauki magani ku ce shikenan sai kuma ɗauki magani a dinkira?
A'a. Kai. Allah na tuba. To shikenan sai mu je asibiti, sai ka ba mu kuɗi mu je asibiti ko?
Eh. Wallahi daga ko ciwon kai mutum yake ji. Kada ga wani ya sake ɗauki magani ya je ya ɗauka ya shi ya ga shi. Shiga kasuwa ne. A ba guri mu shiga kasuwa ne.
Ana maganar rashin lafiya Alhaji, kasuwa kuma.
Cikin gona ta kawo shayi.
Shikenan bari ta kawo ma, je ki kai mishi. Kuma ki dawo wallahi. A'a sai ma ta dawo. Ki dawo, in ba haka ba wallahi dai ki fita ki je salon.
Yanzu zan dawo.
Aha.
Ma'aruf.
Na'am Hajiya.
Don Allah ko bayan ba raina ban yadda ka wulaƙanta Sa'adatu ba. A lokacin da ka zo man da labarin za ka yi aure, ba abin da ya zo a rayuwata sai rayuwar gidan Sa'idu da shi da matansa.
Haka ne Hajiya, gaskiya ya sha wuya, na tausaya masa. Sai dai mai ta fatan Allah ya ji kansa.
Matan nan nasa su ne sanadin rasuwar shi.
Matansa kuma Hajiya?
Ƙwarai kuwa. Ai wa'innan mata ba su san Allah ba. Ba tsubbace-tsubbacen da ba su yi ba a gidan nan. Kai har wajen bokaye suka riƙa zuwa. Har rayuwar shi ta zo ta ƙare.
Ya salam. Kai Allah shi kyauta.
Amin Ma'aruf. To shi yasa nake so in faɗa maka. Sa'adatu samun irinta a wannan lokaci ba abu ba ne mai sauƙi. Don Allah ka riƙe ta tsakani da Allah. Ku zauna lafiya. Ka ji ko?
Gaskiya ne Hajiya. Babu shakka Sa'adatu tana iyakacin bakin ƙoƙarinta. Kuma ni ma ina iyakacin bakin ƙoƙarina don ganin na kyautata mata.
Na san haka.
Sai dai a ci gaba da bin mu da addu'a.
To dama abin da nake so in faɗa maka kenan tun da ka san haka. Don Allah ku zauna a cikin amana.
Insha Allah.
Da haƙuri.
Insha Allah. Insha Allah.
Alhaji, ka kanka, bari in je in taya anti aiki a kicin.
Ok, eh to. To a kulawa.
Alhaji je ka sai ka dawo.
Ka san za ta iya ci sai ka dawo.
Allah ko? Shikenan.
A dawo lafiya ya wuce kenan.
Ya wuce. Ai ya ce min daga gurin ki yake.
Eh. A'a. Me ya faru ne? Naga cikinki ya kumbura ko ciwo yake miki? Zulaihat, in fa cikinki na miki ciwo, kar ki tsaya jin kunya. Gwanda a je asibiti a duba, saboda kin san ciwon hantar nan fa baya fa sallama kawai sai dai kaga cikin mutum na kumbura.
Ha anti wani irin rashin lafiya kuma lafiya ta kalau fa kawai dai.
Me yake damun ki ne? Kina ta dariya kina rurrufe fuska. Na zama surukarki ne?
Anti kin ga ba fa ciwo ba ne. Kawai dai sa'auta su Haima ne sun kusa samun kanwa kuma ƙani.
Iya? Me? Me kika ce? Kika ce me? Kina nufin ciki ne a jikinki? Ciki na aihuwa?
Eh ciki ne anti, wani abu ne?
To cikin waye? Waye miki cikin?
Anti ban fahimta cikin waye ba, cikin mijina ne mana ban fahimta kuma kina tambayan cikin waye.
Ƙarya kike yi wallahi. Daman haka kuke ba. Haka kuke masu tafiya sumi-sumin nan ba kwa magana.
Cikin waye?
Shine ke za ki je ki ɗauko cikin shege, ki kawo min cikin gidana, ki ce cikin mijina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti saboda me zaki dinga sheganta min ciki?
Ke, sa idonki a cikin nawa. Wallahi zamanki a gidan nan ya ƙare. Dan ba zai yiwu muna zaune a cikin tsafta. Ki ɗauko ƙazanta, ki zo ki shigo mana da shi cikin gida, ki gurɓata mana cikin gida ba. Wallahi ba ki isa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Zulaihat na shiga uku na.
To cikin waye? Me yasa yarinyar nan za ta yi wa Ma'aruf wannan abu? Me yasa za ta ci amanan shi haka? Me yasa za ta yi ciki ta ce cikin shi ne? Duk irin kyautatawan da mutumin nan yake mata? Bata gani ba kenan? A kai. Da Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah. La ilaha illallahu.
Cikin waye? Cikin waye?
Haba Zulaihat. Me haka? Dan Allah ki daina kukan nan. Na ce ki daina kukan nan haka dan Allah ya isa.
Ta yaya? Ta yaya za a yi ta daina kuka bayan ta ci amanar ka? Ma'aruf tun ɗazu fa nake maka bayani amma ka gagara fahimta ta. Ka tambaye ta ta yaya aka yi waye mata cikin nan ta kawo maka cikin gidanka.
Wallahi tallahi anti ban Taɓa sani.
In dai har kina da kalaman da zaki wajen rufe bakin abban Sumayya, ni wallahi baki da shi da zaki rufe min bakina. Don haka, Alhaji, ka tambayi matarka cikin waye a jikinta.
Shi kin kira shi da abban Sumayya, amma kuma ni kina sheganta min nawa cikin. Ko kuma iya su Sumayya ne kaɗai yake da ikon haifa?
Iye? Da kyau. Maruf, ka fa binciki matanka. Cikin nan da yake jikinta, cikin waye? Ka fa bincike ta.
Alhaji, dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi ka yi magana. Dan Allah ka yi magana, wallahi zuciyata kamar za ta fashe.
Maruf, magana fa ta ake cewa kai. Maruf. Maruf. Ka zama kurma ne? Ta yaya, Alhaji? Ta yaya za a yi a ce matarka da aurenka tana aikata fasikanci?
Sa'adatu! Ya ishe ki haka. Ku fannin ji da abin da ke damuna mana.
To ko dai asiri suka mai. Kamar fa suna neman zautar da shi. Kai, ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ba dai a cikin gidan nan ba. Wallahi sai ta gaya mana ko cikin wane ne. Wallahi ba za mu zauna da ɗan shege.
Cikin waye, cikin waye, cikin waye, ina ta neman amsa.
Cikina ne, cikina ne, cikina ne, in ta haihu kuma ɗana.
Assalamu alaikum.
Sa'adatu.
Ina so ka faɗa min ciki na cikin waye? Saboda zuwa yanzu ni ma ina da buƙatar wannan ansan. Gaba ɗaya na kasa tuna komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban taɓa tunanin akwai baƙar ranar da za ta zo min a rayuwata irin wannan ba. Ana faɗa min akwai ƙalubale da yawa a cikin aure, amma ban yi tunanin nawa ƙalubalen zai zo da sheganta min cikin da yake jikina ba. Alhaji, dan Allah ka faɗa min cikina cikin waye?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida Yogurt Vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida Yogurt Strawberry, ba ni Rufaida Yogurt Banana, ba ni Rufaida Yogurt Coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida Yogurt Normal. Ba ni Rufaida Yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida Yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida Bread.
An samu.
Ba ni Rufaida Pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida Fruit Pieces da Rufaida Thick and Creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zulaihat, cikin da ke jikinki, cikina ne Zulaihat. Ki haƙuri, ki daina wannan kukan dan Allah.
To idan haka tabbata cikin ka ne da gaske, me yasa ka kasa yi wa matarka bayani? Me yasa ka zaɓi yin shiru a matsayin hanyar gamsar da ita? Shirin ka fa yana ƙara taɓarɓara komai ne. Amsan da zaka bata shi zai dawo da farin cikin gidanka.
Kayya, farin ciki da walwalar gidan nan zai wuya su sake dawowa Zulaihat. Ban kuma ce ki tambaye ni dalili ba domin ba ni da amsarsa. Amma dan Allah ki haƙuri ki daina wannan kuka. Wannan kuka naki yana tada min da hankali Zulaihat. Ki haƙuri. Ki haƙuri, ni kaina wallahi ba daɗi nake ji ba wallahi. Wallahi kyarma nake, sanyi ne nake ji daga cikin jikina yana girgiza ni. Dan Allah ki haƙuri.
Cikina ne, cikina ne, cikina ne.
Salamu alaikum.
In ta haihu kuma ɗana ne.
Saratu, ni zan
Likitoci sun tabbatar mana ba za ka sake haihuwa ba. Haka ne ya sani na haƙura ban sake neman ƙaruwa ba. Har amarya ma ka ƙara ban nuna ko da damuwa ba. Yanzu ta zo ma da ciki bai kyautu ka ba ta kariya ba. Ku taya ni da murna na samu ƙaruwa. Ku dai daga ni kun san ban da damuwa. Shi ɗaribar aure ne a rayuwa. Mijina kai ne.
Anti, na ce me za a dafa saboda kin ga kai yara su dawo daga makaranta kuma gidan babu abinci.
Ki lalla ja can yi min shiru.
Anti, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Dan Allah ki dawo kamar yadda kike da, wallahi gidan kwata-kwata babu daɗi.
In dawo kamar yadda nake da. Ai zaman lafiyanki a cikin gidan nan. Ki faɗa min cikin waye. In rufa miki asiri, asirin ki ya ruhu. Amma in ba haka ba, babu zaman lafiya fa a cikin gidan nan.
Ni ba ni da ansar da zan baki da ya wuce in sake gaya miki wannan cikin cikin mijina ne. Saboda ni ba mazinaciya ba ce, kuma ina roƙon Allah da ya kare ni daga sharrin zina da in yi aure a kaina.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi, ba mijina ya miki ciki ba. Ya zama dole tun wuri ki nemo uban cikin da yake jikinki tun wuri kafin dare ya miki. Amma ba mijina ba ne ya miki ciki. Ƙaramar yarinya da ke kaman haka? Har kin iya makircin nan? Alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ke? Ba za ki gaishe ta ba?
Sannu da zuwa.
La.
Sadatu, Me ke faruwa ne?
Eh? Rainin wayo mana. Wai yarinya karama kamar wannan ni za ta ma bariki a cikin gidana?
Ni fa sai na ga kamar ciki ne a jikinta, ko dai ido ne, idanuna ne.
A'a, ciki ne mana. Ciki ne. Shi yasa nake tambayanta ta gaya mun waye mata cikin, waye uban cikin.
Kamar ya, ciki ai namijinki ne.
Ko dai mafarki nake ne? Anya ba mafarki nake ba? Ya Allah, kar ka tashe ni daga wannan bacci, Ubangiji na.
Idonki ya fara buɗewa ne yanzu, kin fara gane abubuwan da nake gaya miki? Aikin gama ya riga ya gama, to Ubangiji dai Allah ya sa ba namiji ba ne a cikinta.
Kai, dan Allah, dan Allah daina, dan Allah ki bari. Dan Allah daina maganar nan mana, haba. Haba, hauka ne? Haba. Ke? Ke? Me haka? Ina za ki je?
Dama zan shiga gurin mai gidan ne.
Kaman yaya? Kin manta da girki na ne? Ko kuma wani sabon makirci ne da munafurci kika samu?
Anti, dan Allah ki yi haƙuri, dama kawai ina so ne in shiga.
Ke dalla caca, fe mun baki. Bari na gaya miki. Kowa a cikin gidan nan ya zauna a matsayinsa. Ke ki zauna a matsayinki, ni ma in zauna a matsayina, ‘'ya'yana su zauna a matsayinsu. Amma ni ina nan a kan bakana. Saboda zan gaya miki, wannan cikin naki ba cikin abban Sumayya ba ne. Ya kamata ki nema wanda ya miki. Get out.
Mijina kai ne, uban ɗana ne. Idan
Munafuka kawai. Yarinya karama da ke an koya miki makirci.
Likitoci sun tabbatar mana ba za ka sake haihuwa ba. Haka ne ya sani na haƙura ban sake neman ƙaruwa ba.
Ina Zulaiha?
Har amarya ma ka
Abban Sumayya, zuwa yanzu fa ya kamata a ce ka yi abin da ya dace.
Kamar ya?
Ina so na sani cikin waye a jikin matarka.
Well, da farko na tsammanin kina yin abin ne tsakaninki da Allah. To amma na kula kina ta ƙoƙarin ki barar da ladan da kika daɗe kina tarawa. It's very unfortunate.
Duk abin da zaka ce ka faɗa, amma da ni da kai mun san cewa cikin da yake jikin Zulaihat ba cikinka ba ne. Idan kuma cikinka ne, ka mun ƙwaƙƙwaran bayani wanda zan gamsu da shi.
Sadatu, ina shawarar ki da ki daina ƙoƙarin zubar da girman ki a gurin yarinyar da take ɗauka ki tamfal mahaifiya.
Ta daina. Wa yake da cikin Zulaihat? Kuma me yasa kake ƙoƙari lalle lalle sai ka rufa mata asiri?
Haba Sa'adatu, ki saurari abin da kike faɗa ke kanki, ki saurari kanki da kanki, ki ji irin abin da kike faɗa. Saboda bisa ga dukkan alamu na ga kishi yana nema yi miki hijabi ya lulluɓe ki.
Za ka iya kiran hakan da komai. Duk abin da kaga za ka iya kira, ka kira. Ni bai dame ni ba.
Yanzu ta zo ma da ciki bai kyautu ka ba ta kariya ba.
Komai nai ke ce sanadi domin kin yanke
Ina so in san matsayina a cikin gidan nan.
Kamar ya? Ban fahimce ki ba.
Saboda idan ka shiga ɗakin Zulaihat har minti 10 kake karawa, amma idan ka shiga ɗakina Allah Allah kake kamar mai ɗaukan wuta ka fita. Ba ta inda za a yi na amince na yadda ka fifita wanda ta kawo maka ɗan shege cikin gida sama da ni wallahi.
Alhaji, gaskiya ya ishe ni. Wai kuna nufin a haka zan haihu? Ɗana ya fito yana sauraron irin wannan munanan maganganun? Menene hujjanki na daƙile cikina daga cikin jerin 'ya'yayen sunna?
Hujjanki? Ke har neman hujja kike? Hujja ta mijinki. Wallahi wannan cikin.
Ya isa ke! Haba Sa'adatu. To bari ki ji. Cikin da ke jikin Zulaihat ciki na ne, kuma wallahi kar ki ƙara shiganta min shi. Kin fi kowa sani na, kin san babu yadda za a yi. Babu yadda za a yi in je waje in ma'amala da matan banza in ɗauko ta in kawo ta gida. Kin san da haka. Kin fi kowa sanin wannan.
Ma'aruf, ka ce cikin da yake jikin Zulaihat cikinka ne?
Kwarai da gaske.
Ma'aruf, yanzu ba za ka iya rabuwa da yarinyar nan ba kenan? Har kake ƙoƙarin ka kare ta akan cikin da yake jikinta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Sa'adatu, har abada ke ba za ki daina fitina ba. Amma yanzu ya rage naki. Walau ki sassauto ki yadda da hukuncin Allah, ko kuma ki ci gaba da hayagaga al'umma gaba ɗaya da makota da sauran jama'a gari gaba ɗaya su san halin da ke ciki. Wannan ya rage a gare ki, zaɓi ya rage naki. Ba dai sai na dawo.
Komai nai ke ce sanadi, domin kin yanke hadadi, sannan kuma kin sa wa'adi, kin ce ba kya san madadi, kin sa zuciya na raɗaɗi. Neman mafita ne, neman mafita ne ya sa ni komai duba.
Na shiga uku na. Na shiga uku na lalace. Wallahi namiji ya nuna min halinsu. Ma'aruf, Ma'aruf ne za ka ma haka. Ma'aruf, in kai haka wallahi baka kyauta min ba. Ma'aruf, wallahi wannan kamar cin amana.
Allah ya sa dai ba zigan kawai take bi ba. Na yi mamakin canzawanta gaskiya.
Oh, oh. Babu wani zugan kawai. Amma ni ban yi mamakin canzawa Sa'adatu ba.
Akan me zaka ce haka, Maro? Matan nan fa ta riƙe Zulaihat tamkar kanwanta. Kuma dole canza wannan nata ya ba kowa mamaki.
Canzawa ta zai iya ba ku mamaki, amma ni da musƙala zaratin ban yi mamakin canzawa Sa'adatu ba. Ba don kuma saboda na fi kowa sanin wace ce Sa'adatu.
Haɓa Maro. Kar ka zama irin mazan nan da suke manta alheri mana idan ransa ya ɓaci. Dan kawai ta yi kuskure su ɗaya.
So ɗaya kace, Alhaji Abu? Ha. Allah na tuba, kai bala'in da muke ciki a cikin gidan nan, yaushe rabon da kwanciyar hankali. Ai ka bacci wannan gagara yake. Mu dai mu kwanta lafiya a gidan nan mu tashi lafiya, wallahi talla mun daɗe. Idan aka ce girkin Zulaihat ne, to Sa'adatu tana Allah Allah ranan ƙarshe, ranan da zan fito daga ɗakin nan ina ƙara wani ɗan ƙyas, wallahi in ka ji wuta sai abu sai baka mamaki. Idan kuma aka ce ranar girkin ita Sa'adatun ne, to haka nake kwana ba bacci, mita mita, ƙorafi, waye waye, kai hatta walwalar yaran gidan nan wallahi tallahi ta raunana yanzu. Dan ma Allah ya sa suna fita, an suka fita makaranta tun safe ba sa dawowa sai irin ƙarfe 6 ɗin nan, saboda in suka gama boko sukan tsaya da islamiyyan su yi ta hafiz aka da sauransu. To wani lokacin ma da yake Allah ya sa sukan tafi can gurin ta hajiya.
Ikon Allah kenan. Amma yana ga akwai abin ɗaure kai a cikin lamarin nan.
Ina barkaji, ai duk irin yadda kake tunanin bakin kishi, wallahi Sa'adatu ta wuce nan. Ai mai ɗaki shi sai inda ruwa ke mishi zuba. Sa'adatu.
Cikin waye?
Sa'adatu. Sa'adatu, dan Allah ki haƙuri. Dan san Annabi da Alƙur'ani, Sa'adatu, ki haƙuri, ki bari gidan nan idawo hayyacinsa. Wai ko so kuke dan Allah sai hawan jini ya kama ni ne? Ah, na je ɗakin Zulaihat kuka, na dawo nan kuka. Wai ko so kuke sai kun rasa ni ne dan Allah? So kuke in bar muku duniyar nan ne?
Ai gwanda ka mutu. Wallahi na gwammaci na ga gawanka akan kana shiga ɗakin wata, kana cin amanata, kana munafurta ta. Na yadda da kai, na baka dukkan amanata, amma da yake kai in namiji ne, sai ka nuna mun ban da wayo.
Na yadda, na amince, na ji duk na karɓa, in dai hakan shi zai faranta miki rai. Amma ni wannan kukan shi ne ke tada min da hankali.
Irin wannan kalaman da kake min a nan wajen, irin saka mata a ɗakinta. Ina ga matan da suke waje.
Allah kaɗai ya san dubun kalaman da kuke amfani da shi wajen yaudaransu. Ma'aruf, wallahi na barka da Allah. Wallahi na barka da Allah.
Sa'adatu, ba na so idanuwanki su rufe. Sa'adatu, Sa'adatu, ke ce fa uwar 'ya'ya ne. Da ke nake alfahari ba. Wallahi babu wata da nake alfahari ita.
Jin wannan kalaman naka nake yi kamar kana ɗiga min dalma a cikin kunnuwana. Don Allah Ma'aruf, ka fita min a ɗakina ko kuma ni na fita na baka waje.
Sa'adatu. Sa'adatu, dan Allah. Sa'adatu.
Likitoci sun tabbatar mana ba za ka sake haihuwa ba.
Sa'adatu. Sa'adatu. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne ya sani na haƙura ban sake neman ƙaruwa ba.
Sa'adatu.
Har amarya ma ka ƙara ban nuna ko da damuwa ba. Yanzu ta zo ma da ciki bai kyauta ka ba ta kariya ba.
Anti, dan Allah dan Annabi ki taimake ni, ciki na ciwo yake yi, kan in mutu.
Da za ki mutu wallahi da kin taimake ni, dan sai na yi sadakan abin da na fi komai so a duniya.
Dan Allah dan Annabi ki tausaya mu, wallahi ciki na ciwo.
Ki Allah yi min shiru. In sassabga miki mari in kika sake mun magana. Ko sama da ƙasa za ta haɗu, wallahi ba zan taɓa yadda cikin jikinki cikin abban Sumayya ba ne.
Ke sa'a? Idan kika sake sheganta man cikin yan nan, wallahi sai na miki abin da baki taɓa tunani ba. Wallahi sai na baki mamaki. Ki ji na gaya miki.
Wani abu za ka yi? Wani abu za ka yi Ma'aruf da zai ban mamaki? In dai akan wannan ciki shegen ne.
Wai Allah ciki na.
Zulaihat, sorry. Sani kin ji? Ya haƙuri.
Ai da ka da ke ni. Sai in tabbata kai ka kai wallahi. Akan wannan yarinya? Eh, gaskiya ne. Da sai ka gwada. Shekara 15 ai ba jiya ba ne. Ka gwada.
Bari zo in kai ki asibiti.
Ka bar ni in mutu, gara in mutu in huta Ma'aruf. Me yasa kake ƙoƙarin lalata alaƙarka da matarka da ta yi sadaukarwa a kanmu? Kana ƙara ƙoƙarin lalata komai ne, gara in mutu in huta da zaman gidanka.
Daga baya kenan. Wallahi daga baya kenan. Da mutuwan ki kai ma sai ya fi miki sauƙi akan abin da yanzu zaki dinga gani a cikin gidan nan. Wallahi tunda har akan ki ne ya daga hannu zai mare ni, abin da bai taba mun ba. Wallahi sai kin yi da na sani.
Ku taya ni da murna na samu ƙaruwa. Shi ɗaribar aure ne a rayuwa. Mijina kai ne, uban ɗana ne, idan an duba.
Ki shi mana. Haba Zulaihat. Zulaihat, bai kamata ki haihu kina gaba da mijinki ba. Dan Allah don Annabi ki haƙuri. Ko dan albarkacin yaran nan Zulaihat.
Ka gani fa daga nan ma gidanmu zan tafi.
Saboda me?
Zan nesanta ɗana daga sauraron kalaman matanka.
Zulaihat, ki haƙuri, zan ɗauki mataki.
Matakin cin mutunci, matakin ihu ko na kai yunƙurin duka. In dai irin wannan matakin kake tunanin ɗauka ba zai ɓulle da kai ko ina ba.
Ba na ce miki zan ɗauki mataki ba.
Na shiga uku na, ni Sa'adatu. Me yasa na yi wautan da na bari wata ta shigo gidana? Me yasa nake tunanin kamar ina da wayo? Ashe ba ni da shi? Yanzu to ya zan yi? Namiji ta haifa da gaske? Kuma ɗan Ma'aruf ne? Inda ya tabbata ɗansa ne, ba zan sake yadda da namiji ba har abada. Hello Hajiya. Wallahi na shiga uku na. Wallahi na shiga uku na.
Ke kin kira ni kina kuka. Ma'aruf na kira ka, me yake faruwa a gidan nan ne? Ka ce man tana sheganta maka yaro.
To dan Allah, duka duka yaushe yaron nan ya zo duniya? Bare har ya san rigingimin da ke cikinta.
Wallahi, wallahi Hajiya ba ɗansa ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sa'adatu, kina cikin hayyacinki kuwa?
Rabi, mu ba abin nan a hankali. Baya haihuwa ne Sa'adatu? To in baya haihuwa, menene makomar su Sumayya?
Hajiya.
Na'am.
Ai gashi nan a zaune a gaban shi kuma ba ƙarya dan masa. Da bakin shi ya zo ya gaya min ba saƙo ya ba da ba, balanta na ayi tunanin an faɗa ne. Da bakin shi shekara 5 da suka wuce ya ce min ba zai ƙara haihuwa ba, ba shi da lafiya.
Kai, Ma'aru, abin da ta faɗa gaskiya ne?
Gaskiya ne Hajiya. Hakika na faɗa mata ciwon bani da lafiya. Amma ni lafiya ta ƙalau.
Ma'aru, me ma'anar faɗa mata haka? Eh? Ko wani zalunci ne wanda ka shirya?
To, gaskiya a yi min afuwa. Amma akwai dalilin da ya sa na gaya mata haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai ina kika shiga ne tun ɗazu?
Wallahi na je ɗakin yaran nan ne, sai da na tabbatar sun yi bacci sai na fito.
Ok. Da kyau. Yawwa. Da Allah za ki ɗan shirya min kayana saboda tafiya ta ta gobe. Da Allah sai ki haɗa musu a jaka. Inda
Na riga na haɗa ai. Na haɗa komai.
Ok.
Amma don Allah kai ba za ka ije system ɗin nan ka kwanta ka huta ba?
Kai, Sa'adatu kenan. Wai ba haka ba Sa'adatu. Me zai hana ba za mu ɗan dakatar da haihuwan nan ba haka? Ni yanzu wallahi kin ga a wannan zamani tarbiyyar yara wallahi tsoro take bani. ‘Ya'yan nan huɗu sun ishe mu. In ya so nan gaba Allah ya sa na yi wata amaryar, ita kuma ko da ƙwaya biyu ta haifa, kin ga muna da shida.
Dan Allah ya yi, dan Allah ya isa haka. Daga kawai na ce ka tashi ka zo ka kwanta, har da maganan ƙara aure? Ka gani fa bana son maganan kishiya. Musamman a ce wai ka auro wata wai har za ka shiga ɗakinta. Ranan kuwa zan mutu. Bari na gaya maka gaskiya. Maganan aihuwa kuma da kake yi, ni da ka gani nan wallahi sai na yi 30. Gashi ko ka ji na rintse? Cika gidan nan zan yi da aihuwa. Ta yadda duk wanda ta zo ta ga gidan a cike ita ma ba za ta ji sha'awar ta aihuwa. Ni fa nan da ka gani ba na so na ji an ce ‘ya'yana suna da ‘yan uba. Na fi so a ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Naga ka zuba min ido kana ta kallo na. Na canja maka ne?
Ah, gani na wasu matan suna gudun haihuwa. Ke ku kina magana sai kin yi 30.
To ban da ni gaskiya. Tunda ai cewa aka yi aure a yayyafa. Ko? Yanzu wai dan Allah dan Annabi kai tsakaninka da Allah baka da ranar hutawa? Ɗazu ma fa na ji ka kana waya.
Waya kuma?
Eh mana. Ina jin ka kana wayan kasuwancinku. Ka dawo gida ka ɗauki system ka saka a gaba. Shikenan aikin ofis shi zaka dinga yi a gida? Kai baka da ranar da ka kwanta ka huta wa ranka?
To shikenan kuma aikin ofis ɗin wai da shi dan Allah dan Annabi zaki daina korafi ne ki akan maganar aikin ofis ɗina. Ya kamata ki san cewa fa wasu abubuwan fa ba fa ko da wani lokaci ba ake korafi akan su ba fa. Akwai lokacin korafi daban.
Ni dai na faɗa maka maganar gaskiya, sai dai in ba za ka ɗauke ta ba. A ofis aiki, a gida aiki, ba lokacin iyali.
To Hajiya, waɗannan su ne dalilan da suka sanya na faɗa wa Sa'adatu cewar ban da lafiya. Saboda ita na ga da gaske take yi. Wannan 30 da ta furta Ta shirya lalle illa sai ta haife su rututu a gidan nan. Sannan duk ranar da na dawo gida, da zarar ta ga na shigo gidan nan gata nan, to ta dinga fito da ƙorafe-ƙorafe iri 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 kenan gata nan. Dalilin haka ni kuma tunda na gaya mata wannan magana ce ban da lafiya, daga sannan na zuba mata idanu. Jin cewar na ce mata ba ni da lafiyar ya sanya ta saki jiki ta kuma yadda in ƙara aure. Amma ni na sani ta yadda ne ta amince a ƙara aure, amma wallahi na san an bai kai zuciyarta ba. Domin daga lokacin da wannan yarinya ta zo, daga sadda ta ji tana da ciki, ba mu sake zama lafiya a gidan nan ba. Kullum rigima ake, safe ranar dare ga ta nan ga ta nan, ai ba zan mata ƙarya ba.
Duk da haka Ma'aruf, baka kyauta ba, kuma gaskiya baka yi daidai ba. Ka nemi afuwan matarka ku daidaita. Wannan ba zai zama hujja ba ko a wurin Allah. Ka nemi afuwan matarka ku daidaita. Ka ji ko? Kin ji ƙorafin mijinki. Ki sa haƙuri Sa'adatu. Kin ji ko? Sai ki gyara.
Ƙwarai kuwa. Ki zauna lafiya da mijinki da kishiyarki da ɗanku. Kar ki je kina ta hauka a gari. Bayan an san ke mai hankali ne da mutunci.
Wallahi.
In kin ji abin da na gaya miki zai amfane ki. In kuma kin saba ma haka, wannan kuma ya rage naki, duniya sa miki dariya.
Ba za a yi haka ba Hajiya Rabi. Ai zaman mun nan zaman sulhu ne. Kuma komai ya wuce in Allah ya yarda. Kin ji Sa'adatu?
Sa'adatu, don Allah ki haƙuri. Ki haƙuri ki yafe mu. Na san na miki laifi, na zalunce ki, amma don Allah ki yafe mu.
Kai zan ba haƙuri Abban Sumayya. Wallahi Allah, ban san yawan ƙorafi na sa mace ta fita daga zuciyar namiji ba. In ba haka ba wallahi ba zan maka ba. Kai ne zan ba haƙuri, ka yafe mun. Ka yafe mun. Kai.
Ba komai. Ni ba ki min laifi, ni ne miki laifi.
Ni na yafe maka.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Zulaihat.
Anti, dan Allah ina so ki yafe min, kar ki hukunta ni da laifin da ban san mafarin shi ba. Dan Allah kar ki sa ni a cikin zuciyanki.
Wallahi baki sani ba kam. Laifina ne amma na jahilci kaina sosai. Wallahi na yafe miki. Na yafe miki har abada, ke ne zan ce ki yafe mun. Kai.
Sannan Alhaji, na yi wani tunani, na ce jaririn nan a sa mishi sunan mahaifin anti.
To, Aliyu kenan. Masha Allah.
Kai, kai, kai. Na gode miki.
Ba komai.
Na gode miki. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ba komai.
Ma'aruf. Sunan mahaifina fa ta ce an sa.
To ai zaman taron ne. Ba komai. Ya haƙuri ya isa ka.
Za mu zauna lafiya kamar farkon zuwan ta gidan nan.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ni ma.
Na gode anti.
Ba komai.
Ku yafe min ku duka.
Ba komai. Amma dai ina da tambaya. Ce yaya magana 30 za ta tabbata ne? Allah.
A ci gaba da kawo muku shirye-shirye da muke yi daga kamfanin Abnur Entertainment, shirin Taskar Kannywood a nan zango na biyu ya zo ƙarshe, wanda shirin kuma zai ci gaba da zuwa ne a sati mai zuwa. Don haka shirin Taskar Kannywood yana nan zai ci gaba da zuwa zango na uku a sati mai zuwa.
Namiji, namiji,
Jama'a Allah, jama'an ƙwarai. Wato wannan kada dai matan da ke kallon fim ɗin nan su a ba su wani tunani da za su dinga yi, saboda daga wannan abin da ya faru, ni yanzu ina da aure, namiji ya ce mu bai wane ne wane ne, ta ina wani ciwo ne ya sa shi abin nan.
Ai kin san lamarin sai da girmamawa, girmamawa ce aka Eh, ba wani abu, ba komai, tunda dai an riga an ci riba kuma gyaɗa ce an riga an ɓare an samu.
A girmami wa? A'a, wannan maganan da kake tabarman kunya kake neman
To ba komai. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen.
Menene yasa baka so ka yi magana? Saboda an kama ku da rashin gaskiya.
Wannan shiri mai ƙayatarwa, Cikin Waye, ya ba da ma'ana kuma ya jaddada cewa mutum yana da hurumin da zai abin da yake so a matsayi na aure, ko ba ka ba? Kuma wannan shiri shi ma yana ba da dama kamar yadda aka gani a cikin wancan shiri na cewa ku shigo domin a dama da ku, ku faɗi ra'ayinku kuma amsa muku tambayoyi. Amina, a ina ne?
Duk da dai ka san baka faɗi ra'ayinka akan fim ɗin nan ba ko, bari in barka da jama'a ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta: Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter. Har ila yau kuma a YouTube channel ɗinmu don ku kalli cikakken fina-finan da muke saukewa.
Wanda take YouTube. Insha Allahu tana nan a koda yaushe tana jiran ku a cikin awanni 24 a kowane lokaci akan wannan shiri da ma waɗanda muka nuna a baya. Kar ku manta cewa kamfanin Abnur Entertainment tare da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma kamfanin Rufaida waɗanda suka ɗauki jibirin gabatar muku da wannan shiri akwatunan talabijin ɗinku, su suka yi wannan ɗauki nauyi kuma suka yi wannan aiki gagarumi. Amina, mako na gaba insha Allahu labari zai canja. Mu haɗa mako na gaba da yadda Allah. Ma'assalam.
Mu haɗa mako na gaba.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Daddy, gaskiya muka kai miya.
Kadai ku bari sai gobe ko?
Dan Allah Daddy, yau muke so mu je.
To yanzu kamata a yi ka zaɓa mana ina ya kamata a ce mun je.
Akwai inda za mu je, za ka sha mamaki.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro. Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Malam Amadu.
Hajjaji.
Ango mijin amarya, ba dai har an tashi ba.
Ina yini?
Bismillah, bismillah, lafiya kalau.
Na tashi, gobe kuma zan yi tafiya.
Daga yin aure kuma har sai ka fara tafiya ka bar amarya?
Tare da ita za mu yi tafiyar ai. Honeymoon za mu tafi Qatar.
Masha Allah, Ahmadu, da ɗan abin da kake samu a nan har zai ishe ka ka samu biza Qatar.
Akwai wani kamfani ne da biza ta haji da umara da yawon buɗe ido ko yaushe in dai ka je kamfanin za ka same ta cikin sauƙi.
Masha Allah, ai kuwa in dai haka ne ya kamata ni ma ka kai ni domin ina son in kai yara hutu.
A to, babu matsala.
To, ni ma ya kamata in ba da gudunmawata, ba zai wuce ko dala 500 haka? Na san za a ɗan sha ruwa.
Hajiya, ai dala 500 da yawa. Doha to the world. Idan kana so ka wanke zuciyarka ko ka hutar da kwakwalwarka, kana buƙatar ziyartar gurare na tarihi wanda a faɗin duniya ƙasar da take da wayannan guraren ita ce Qatar. Doha. A Qatar ne fa muke da Villaggio Mall, Vendome Mall, Jiwan Island, Museum of Islamic Art, Desert Safari, Msheireb Downtown, Souq Waqif. Wata kasuwa ce da ake siyar da abubuwan al'adu gargajiya ta Larabawa. Akwai gurare da sai dai ka zo ka gani. Doha Traveling and Tours Limited, ma'amala cikin aminci.
Doha Traveling and Tours, gida gida, ai tafiya da alkhairi ta fi.
Ina ma abota kasuwanci, musamman masu son bayyana kyawu irin na Afirka. Sabon katafaren shagonmu na ABF Fashion Hub mun shirya tsaf, domin kuwa a nan ne kadai za mu iya gwangwaje ku da kayayyaki daban-daban irin na maza, kama daga kan huluna, yadika da kuma menless. Ina masu buƙatar takalma gangariya na kecere ne, a ABF Fashion Hub ne kadai za ku iya samun gangariya kala daban-daban. Ina masu buƙatar turare irin na samari da kuma kwalliyar ɗawisu, ABF Fashion Hub a nan ne za ku iya samu kowane irin nau'in turarurruka. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Maza ku garzayo 'yan mata da samari, domin kuma 'yan mata kuna iya siya wa samarinku kayayyaki na kecere ni na kwalliyar ɗawisu. Haka zalika kuma mazan kuna iya kecere ni da irin melles, yadika da huluna da takalma gangariya. Maza ku garzayo katafaren shagonmu da ke Triple A Plaza, Nasiru Kabara Road, Zoo Road, Kano, ko kuma a kira mu akan lambar waya kamar haka: 09029254710. ABF Fashion Hub, a nan ne kadai muke sake fayyace muku kyawu irin na Afirka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, sannu da zuwa sa.
Halimatu.
Na'am.
Wai wani irin ganyen shayi aka samu haka ya karaɗe ofis nan da ƙanshi? Mu ɗan ji saboda kin san mu mun iya testa. Amma Halimatu, wasa tare ci banban fi sabilillahi. Ina zuwa. Halimatu.
Na'am sa.
Ina aka samu ganyen shayin ne?
Ai ganyen shayin Yasmin ne, YB Black Tea.
Okay. Ya kamata a kawo mun shi ma cikin ofisin ɗan.
Ya maka daɗi ne sa?
Ƙwarai ma kuwa.
Ai ba iya shi kaɗai ba ne. Akwai YB Sorrel Tea, ko shi za ka ɗanɗana?
Eh, tunda na taɓa YB Black Tea ɗin, a bani YB Sorrel Tea ɗin shi ma ɗan testa shi in ji yadda yake.
To shi kenan.
Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar lambobin wayar kamar haka: 09039787715 ko kuma 08023707090. Kuna iya samun mu a Kano Farm Center a cikin Technology Incubation Center, nan ne kaɗai za ku iya samun mu. YB Sorel, ganyen shayi mai nishaɗi ga kuma gamsarwa. Albishirin kuma abota kallon fina-finan kamfanin Abnur Entertainment, ga wata garaɓasa ta musamman, domin kuwa shirin Manyan Mata zai ci gaba da zuwa muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel na Abnur Entertainment. Haka zalika ranar Talata muna nan tafe da shirin Taskar Kannywood a YouTube channel na Abnur Entertainment. Sannan kuma ranar Alhamis sabon shirin Aisha Umaira mai dogon zango da muka fara kawo muku shi ma zai ci gaba da zuwa duk ranar Alhamis, duk dai a YouTube channel na Abnur Entertainment.